One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Shugaban kasa ya ba da wakilci tare da wakilcin NSA suka zo wannan guri. To gaskiya babu abin da za mu ce ma jama'a, alhamdulillah. Ga kuma da sun sanata wanda ya aikata na sanatoci wanda ke kuma sanatoci da yawa suka zo, ga ma da aikata shi ma wanne aka gaya masa abin dai na ji daɗi, na ji daɗi, abin da ba saboda kai ma an ga mutane suke gurin ka tabbatar da akwai soyayya, akwai ƙauna.
Rarara da Aisha Humaira. Sirrin aurensu a Maiduguri ba tare da sanarwa ba. A cikin wani sabon labari na farin ciki, fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya angwance da jaruma Aisha Humaira a birnin Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a ranar Juma'a 25 ga watan Afrilu. Wannan ɗaurin aure ya jawo hankalin jama'a, musamman masoya fina-finai da siyasa, saboda rashin sanarwar da aka yi kafin bikin. Bayan ɗaurin auren, ma'auratan sun bayyana cewa sun yanke shawarar ɗaura auren ba tare da wani shiri na jama'a ba, saboda wasu dalilai na sirri. Rarara ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa, "Tattabara 'yar alƙawari ce, alhamdulillah, yau rana ce ta farin ciki a gare ni wanda ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ina alfahari da ke amaryata." A wata hira da ya yi da DW Hausa, Rarara ya addu'ar fatan alheri ga duk waɗanda suka samu damar halartar auren, yana mai fatan kowa ya koma gida lafiya. Da aka tambaye shi ko zai yi waƙa game da auren, ya ce, kamar yadda aka ɓoye auren, idan akwai waƙa daga baya za a ji ta. Ita ma Aisha Humaira ta bayyana cewa an ɗaura auren ba tare da sanarwa ba, saboda an je saka rana ne kawai sai aka yanke shawarar ɗaura aure a lokaci guda. Ta roƙi jama'a da su yi haƙuri da kuma su yi musu addu'ar fatan alheri akan sabon auren nasu. Aisha Humaira ta rubuta a shafinta na Instagram, "A yi haƙuri, a yi mana fatan alheri, da fatan duk wanda na taɓa yi wa kuskure zai yafe mani. Ni ma duk wanda na taɓa, wato ni ma duk wanda ya taɓa mini wani abu, da wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe musu duniya da lahira." Bikin ya samu halartar fitattun mutane, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, da tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari. Sanata Barau ya bayyana auren a matsayin wanda aka kafa bisa soyayya da niyyar zaman lafiya, yana mai fatan Allah ya ba su zaman lafiya da albarka. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ina 'yan gulma, ina masharranta, ina munafukai, ina masu shaidan zur, ko kuma wani ya ji labari ya je ya ɗorar. Ina masu zama su ce wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma bacin duk ba su gani ba, ba su ji ba. Ina waɗanda suka zage ni ban sani ba, ina waɗanda suka zage ni na sani, ina magulmata masu kaiwa da kawowa, masu cewa a Aisha Humaira ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Duk wanda ya zage ni a bayan idona da duk wanda ya zage ni a gaban wani, kamar misali ka je kana cewa ai Humaira ta yi kaza nan, kuma alhalin kila ma baka ma sani ba. To ina mai muku albishir da cewar wallahi dukan ku na yafe muku. Dan Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakuran mu, kuma Allah ya shirya da mu shiri na addinin musulunci. Allah Ubangiji ya dora mu kan bisa hanya madaidaiciya. Wallahi duk wanda ya san yayi wani abu, ko ya zage ni ban sani ba, ko ya je ya gulma na wani abu, ko ya min wani sharrin, ko ya min wani kazafi, ko ya faɗi wani abin da ba shi da tabbas a kaina, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yafe muku duniya wa lahira. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah kuma ya sa mu aljanna firdausi madaukakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na ga san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.